Taskar labarai. Saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da sake kasancewa da mu ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma kuma har da ban haushi. A cikin shirin na wannan lokaci, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, zai bayyana wani ɗan dako da ba za a biya shi ladan dakonsa ba. Kotu dai akan ce gidan bankashi. Can daga babbar kotun jihar Oyo kuwa, za ku ji yadda aka ba da belin matar wani basarake da ake zargi da sakacin mutuwar yara har guda 35. Can daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir kuma, za ku ji yadda aka ceto wasu mutane biyu da ake zargin sun rubta a rijiya, yayin da kuma ake ci gaba da alhini da makokin mutum guda. Muna nan tafa da rahoto akan wasu birane takwas mafiya haɗari a faɗin ƙasar nan, da ma yadda hamshaƙan mata suka fara daina kwalliyar nan samfurin matso kusa ka ji kunya. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tafa ta cikin shirin na Taska na wannan lokaci, tare da ni Abubakar Abdulkadir Uran. Ku dakace mu.
ووالله لا تلفي لأحمد ثانيا، أحمد فرد جوهر لن يقسما.
Alhamdulillah, ranar da mabiya ɗariƙar Tijjaniya ke jira ta zo. Jami'u Shehu Malam Yahaya Endoya na farin cikin gayyatar 'yan uwa masoya Shehu Ibrahim Inyas zuwa wurin Maulidin Shehul Islam Alhaji Ibrahim Al-Inyasi radiyallahu ta'ala anhu, sahibul faida, ƙarƙashin jagorancin maulanmu shehunmu Shehu Alhaji Muhammadu Bashir bin Usman. Taron da za a yi shi kenan a ranar Laraba 15 ga watan Rajab hijira ta 1446, daidai da 15 ga watan Janairun shekara ta 2025 ɗin da muke ciki, da ƙarfe 4 na yamma zuwa magariba, a Jami'u Shehu Malam Yahaya Endoya da ke Ƙofar Waika, bayan gidan man Avunasti. Wannan na a matsayin goron gayyata ga dukkanin 'yan uwa masoya sahibul faidati Shehul Ibrahim Al-Inyasi. Allah ya ba da ikon zuwa, amin.
عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والصحب الكرام ذوي النما.
Akwai wani abu da ke sanya kyakkyawan farin ciki tsakanin yara da manya a kowane yanayi. Kun san menene?
Baby Mix shine walwalar yara da manya a duk inda suke, ko gida ko waje.
Baby Mix shine gangariyar lemo mai ɗanɗanon ƙwarai da sauƙin haɗawa, yara su yi walwala, manya su samu ƙarin watsakewa, yayin da kowa ke nema a daɗo masa. Domin da fakiti ɗaya kacal na Baby Mix ana samun lita 2 na lemo mai daɗi da ingancin gaske.
Sai ku ƙara rayuwa armashi a kullum da Baby Mix mai nau'ikan ɗanɗano daban-daban.
Baby Mix akwai na mangwaro, cola, zoɓo, orange, abarba da kwakwa, berries, strawberry da fasa dabur. Kuma kowane sachet ɗaya zai samar da lita 2 na lemo domin gamsar da kowa.
Baby Mix na samuwa a kantuna da shaguna ko ina kusa da ku.
Sai a kula idan an je siya, ka tabbatar an baka mai alamar NAFDAC, domin akwai wanda ba na asali ba.
Shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, na taya gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, da sarkin Kano, Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu, murnar nasarar da sarki ya samu a kotun koli da aka tabbatar da shi a matsayin halattaccen sarki a jihar Kano. A don haka ne shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi, da kafatanin ma'aikatansa ke miƙa saƙon taya murna ga Kanawan Dabo baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarki. Hakan kuma ya biyo bayan jajircewa da ƙoƙari irin na Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan Kanawa yayi, Alhaji Abba Kabir Yusuf, har aka kai ga wannan nasara. Abba ka cika gwarzo, Allah ya ja da ran sarki. Wannan saƙon taya sarki da gwamna murna ne da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya na tabbatar da Khalifa Malam Muhammadu Sanusi na biyu a matsayin halattaccen sarkin jihar Kano. Daga shugaban hukumar kula da yawon buɗe idanu da al'adu ta jihar Kano, Honorable Tukur Bala Sagagi.
Mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To kamar kullum shirin na Taska zai fara ne da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama. Inda a yau rahoton na guzurin gobe alkiyama zai bayyana wani ɗan dako da ba zai samu ladan dakonsa ba. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai mai rana ya haɗa mana.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya ba da labarin wannan ɗan dako da ba za a ba shi ladan dakonsa ba. Ya ba da labarin ne a hadisin da Imamu Muslim da Turmuzi da Ahmad suka rawaito, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da sahabbansa, "Kun san wane ne mara komai?" Sai suka ce, "Mara komai a cikinmu shine wanda ba shi da dirhami ko wani abin amfani, kamar yanzu dai a ce mara ko kwabo kuma mara wata kadara." Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, "Mara komai a al'ummata shine wanda zai zo ranar lahira da ladan sallah, da ladan azumi, da ladan zakka, amma an samu ya zagi wancan, ya yi wa wancan ƙazafi, wato sharri, ya cinye kuɗin wancan, ya zub da jinin wancan, ya daki wancan, sai a ɗebo daga ladansa a baiwa wancan, wancan ma a bashi lada daga ladan ayyukan can nasa. Idan ladan suka ƙare tun kafin a gama biyan bashin waɗanda ya cuta, sai a riƙa ɗebo zunubansu ana lafta masa, a ƙarshe a jefa shi wuta. Don haka idan har so kake kada ladanka ya zama wasu ka yi wa dako, to sai ka guji cutar jama'a a nan duniya. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku wani aiki da yake tserar da mutum daga baƙin cikin lahira. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To malam, Allah ya ba da lada ya kuma sa mu dace. Can daga jihar Oyo kuma rahotanni ne ke bayyana yadda a Litinin ɗin nan babbar kotun jihar ta damƙa matar basaraken jihar a hannun beli bayan da kotun ta saurari roƙon lauyanta akan zargin laifukan kisan kai da sakaci da matar da abokan birminta ke fuskanta. Wakiliyar Taska Bilkisu Isa Abubakar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tun da farko dai matar basaraken Oni Efi mai suna Naomi ta gurfana gaban kotun ne haɗi da wani mai suna Alhaji Oriyomi Hamzat da kuma Abdullahi Fasasi bisa zarginsu da laifin kisan kai ta hanyar sakaci yayin da suke rabon wani abinci ga ƙananan yara a wata makarantar Islamiyya da aka samu turmutsutsu a yayin zaman kotun na wannan rana dai. Cikin sharuɗan belin da babbar kotun ta gindaya sun haɗar da naira miliyan 10 da kuma wanda zai tsaya musu da yake da mallakar kadara a hurumin kotun. Idan mai sauraro zai iya tunawa dai, a makonnin da suka gabata ne matar basaraken ta shirya gangamin tallafin rabon abinci ga ƙananan yara 3,000, inda ake zargin fiye da ƙananan yara 5,000 sun je, lamarin da ya haifar da rasuwar ƙananan yara 35. To Allah ya kyauta. Bilkisu Isa Abubakar a Taskar Labarai.
Idan kuma shirin na Taska ya dawo nan jihar Kano ya kuma leƙa fadar mulki da ke gidan gwamnati. A karan farko a Litinin ɗin nan ce gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya ba da aron majalisarsa ta zartarwa ga ƙananan yara domin jin warwarar zare da abawa. Ga wakiliyar Taska Hajara Attahir Jibril.
Masana da masu bibiyar harkokin ilimi a faɗin tarayyar Najeriya sun bayyana gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin zakaran gwajin dafi a tsakanin takwarorinsa gwamnonin tarayyar Najeriya. Taska ta gano cewar ko a ƙarshen shekarar ta 2024 gwamnatin jihar Kano bisa jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf sai da aka karrama Gwamna Abba da manya-manyan lambobin yabo da suka haɗa da lambar zinare a matsayin gwamnan da ya zo na ɗaya ta fuskar ingantawa da kuma bunƙasa ilimi tun daga tushe a faɗin tarayyar Najeriya. A wata sabuwa kuma masu sauraro, gwamnatin jihar Kano ta sake kafa wani tarihin irinsa na farko a tsakankanin gwamnonin jihohin ƙasar nan. Rahotanni sun tabbatar da cewa a ranar Litinin ɗin nan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buɗe sabuwar majalisar zartarwarsa tare da ƙananan yara da suka fito daga makarantun firamare daban-daban a jihar Kano.
Wani abin sha'awa da Gwamna Abba Kabir ya nuna a yayin zaman, ya baiwa ƙananan yara damar zama a kan kujerar kwamishinoni tare da kuma tattaunawa da su a game da yadda ilimi zai samu gyara a faɗin jihar Kano. Daga ƙarshe, Taska ta shaida yadda gwamnatin jihar Kano ta gwangwaje makarantun jihar Kano da kayayyakin koyarwa waɗanda aka tabbatar fiye da yara 789,000 za su amfana a tsakankanin makarantun jihar Kano 792,000. Gaba dai gaba dai, Abba na kowa. Hajara Tahir Jibril a Taskar Labarai.
To Hajara, ai dama akan ce yaro masomin babba. Yanzu kuma sai rahoton 'yan mazan jiya waɗanda suka yi wa Najeriya uwa kuma makarɓiya wajen ganin an samu kafuwar ƙasar a matsayinta na Najeriya kafin 'yancin kai har ya zuwa yau, kamar yadda za ku ji cikin rahoton wakiliyar Taska Fatima Alkasim Nuraini.
Shi dai Mr. Benjamin Nnamdi Azikiwe an haife shi a garin Zungeru na jihar Niger a shekara 1904. Haka zalika, masana tarihi sun tabbatar da cewa Mr. Nnamdi Azikiwe shine kabila na farko da ya samu dama ya yi amfani da ita wajen tabbatar da haɗin kan ƙasa ba tare da sanya ƙabilanci ba ko ɓangaranci a zamaninsa. Masana sun ce Mr. Nnamdi Azikiwe shine mutumin da ya samu goyon bayan manyan 'yan majalisun ƙasa a lokacin, ƙarƙashin jagorancin Mr. Anthony Enahoro, suka tilastawa Birtaniya sai ta bayar da 'yancin kai, lamarin da a ƙarshe aka yi la'akari da mutuncin Mr. Nnamdi aka fara baiwa Najeriya 'yanci na wucin gadi a cikin shekara ta 1958, aka kuma hannanta ƙasar a hannunsa a matsayin shugaban ƙasa na wucin gadi. Wani abin sha'awa dangane da shugaba Nnamdi Azikiwe shine duk da kasancewar an anshe mulki daga hannunsa, an mayar da mulkin hannun sabon halistaccen shugaban ƙasa mai cikakken iko, Sir Abubakar Tafawa Balewa, Mr. Nnamdi bai nuna wata damuwa ba. Daga ƙarshe ma da gudunmawar da ya bayar, Firaminista Abubakar Tafawa Balewa ya samu yawancin nasarorin da ya samu a zamaninsa. Mr. Nnamdi Azikiwe dai ya rasu a ranar 11 ga watan Mayun shekara ta 1996, a lokacin yana da shekaru 91 a duniya. Fatima Alkasim Nurainu Gwammaja a Taskar Labarai.
To Fatima, sannu da ƙoƙari. Can daga jihar Ondo kuma rahotanni ne ke bayyana yadda rundunar ta yi nasarar kame mutane 25 bisa zarginsu da laifuka daban-daban, ciki kuma har da laifin nan na tsafi. Wakilin Taska Hassan Umar Gwammaja na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Garin na Awo da ke jihar Ondo na ɗaya daga cikin garuruwan da a baya-bayan nan suke fama da matsalar tashe-tashen hankula, lamarin da ke haifar da ɗarɗar a tsakanin mazauna garin, har kuma jami'an 'yan sanda suka yi nasarar kama mutum 25 da ake zargi suna da hannu akan faruwar rikicin. Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske dangane da kamun, kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo CP Wilfred Afolabi ya bayyana cewar sun yi nasarar kama waɗanda ake zargin ne ta hanyar yin amfani da bayanan sirri, inda ya ce binciken farko ya nuna cewar wasu daga cikin waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar asiri ne. Bayan da kuma gyaɗa ta ji matsa, wani dattijo mai shekara 61 ya raka jami'an 'yan sanda zuwa maɓoyarsa, inda suka ɗebo manya-manyan makamai. Kwamishinan 'yan sandan ya kuma ce da zarar sun kammala bincikensu za su gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kuliya. Hassan Umar Gwammaja, Taskar Labarai.
Mai saurare, kada dai ka shafa, shirin na Taska kake saurare daga sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, za mu waiwayi sashinmu na talla.
A kuban kiɗan wakilinmu Murtala Usainin dai.
Kansila na yankinmu.
Honorable Murtala Usaini Dumawa, zababben kansilan mazaɓar Balan da ke karamar hukumar Gaya, na farin cikin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, murnar zagayowar ranar haihuwarsa shekaru 62 masu albarka a duniya. Tabbas Kanawa na alfahari da zagayowar wannan rana a kan karagar mulkin jihar Kano, duba da irin gagarumin ci gaban da jihar Kano ta samu na ayyukan raye ƙasa a birni da karkara a fannin inganta ilimi, lafiya, ginin hanyoyi da gadoji, da samar da ayyukan yi, da kuma tallafawa ci gaban rayuwar al'ummar jihar Kano a fannoni daban-daban. Abban Kanawa shekaru 62. Allah ya karo masu albarka a cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Wannan Sako ne daga Honorable Murtala Usaini Dumawa, zababben kansilan mazaɓar Balan, ƙaramar hukumar Gaya.
Kansilan Balan, Allah ya nufa mu je ga mu.
Sai Murtala Usaini. Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Haye, akwai Mai Kwabo Masalina don tukuwar tuwo ko yin masa. Garin masara ne da alkama, ku gwada shi za ku ji daɗin sa. Tuka Mai Kwabo Masalina hutun ɗiya mace kusa ko nesa. Kun huta tankaɗe mata ga daɗi na ɗanɗano in Allah sa. Hai! Kuma ga laushi da santsi kamar sakwara, wane zai wuce ta yi in an basa. Sannan kalarsa ba ta canzawa da hasken sa ko da an tuƙa. Hai!
Number one, kaɗa mana takenta.
Ga sauƙin sarrafawa da sauri gurin dafawa, hadda kuzari yake daɗawa. In kana ci kana daɗawa, kana gamawa kana tunawa. Ku zo ku sayi Mai Kwabo Masali na dan kamfanin mu ba shi da ha'inci.
Kayan fulawa Mai Kwabo na Kano ne number one, suna da kyau ga inganci. Number one, kaɗa mana takenta.
Kasancewar jihar Kano a matsayin cibiyar kasuwanci da kuma burin Kanawa na haɓaka harkokin kasuwancinsu a kowane ɓangare, kamfanin Kabo Estate Agent Limited ke albishir ga 'yan kasuwa da sauran al'umma cewar ya samar muku da ingantattun filayen ginin shaguna da ke daura da kasuwar Sabon Gari, Ibo Road, kusa da gada kafin a ƙarasa plazar Mudassir and Brothers a Kanon Dabo, a gidan Hako, wato Hako House. Waɗannan kantuna an fitar da zayyanar su akan awan kafa 12 a zurfi, faɗinsu kuma kafa 10. Akwai wadatattun hanyoyi akalla biyar don shigar da kayayyakin ku na kasuwanci a cikin kwanciyar hankali. Ya samu ingantaccen tushen gini na DPC, inda tuni aka kammala waɗanda aka fara saya. Bugu da ƙari, sun samu amincewar hukumar tsara birane ta jiha, wato KNUPDA, yayin da za a yi ginin a kan tsarin da ta bayar bayan mutum ya saya iyaka DPC, inda zai iya biyan kamfani su gina masa ko ya zo da ma'aikatansa har zuwa hawa biyu. Don shiga jerin waɗanda za su more sayan wannan fili da ke dab da kasuwar Sabon Gari, sai a tuntuɓi manajan kamfanin Kabo Estate Agent Limited, Usman Bagwanje, akan 08035867109.
To madalla, mai saurare, kana iya bibiyan mu a shafinmu na intanet www.radiokano.com.ng ko kuma a shafukanmu na sada zumunta na YouTube da Facebook Radio Kano. To da yake kuma akan ce mutuwa ɗaya ce sai dai sanadinta ne ke da yawa. Idan shirin na Taska ya dawo nan Kano ya kuma leƙa garin Gargajiga da ke yankin ƙaramar hukumar Minjibir, rahotanni ne ke bayyana yadda al'ummar garin suka tashi cikin ɗimuwa bayan da ake zargin wasu mutane uku sun rubta cikin wata rijiya yayin da suke gyaranta, har ma kuma mutum guda ya cin masa'i. Kar da yin kai ku da nisa, ga wakiliyar Taska Rabi'a ta Hallir Wailari.
Ko da yake dai kibiyar ajali ba ta wuce kan wanda aka harbo ta, kamar yadda idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an je. Rahotannin can daga ƙauyen na Gargajiga da ke ƙaramar hukumar ta Minjibir sun bayyana yadda magidancin mai suna Yusuf na Dabo mai shekara 50 ya cimma sa'i bayan da ake zargin rijiyar ta rufta masa yayin da suke aikin gyaranta. Da yake yi wa Taska ƙarin haske, kakakin hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Saminu Yusuf Abdullahi, ya bayyana cewa mutum uku ne suka gamu da ibtila'in ruftawar rijiyar, inda jami'an suka yi nasarar ceto mutane biyu waɗanda a yanzu haka suke karɓar kulawar likitoci. Ko da Taska ta tuntuɓi dagacin garin, ya bayyana cewa.
Ni suna Junaidu Muhammad Rabiu, wakilin dagacin garin Abu da Ɗaya. Cikin an zo an yi ƙoƙari da mutane da yawa, mutanen gari sun ba da gudunmawa 100% yayin fito da shi, an fito da shi, an yi da su kamar da addinin Musulunci ya tanada.
Rabi'a ta Wailari a Taskar Labarai.
To Rabi'a, Allah ya tashi kafaɗin waɗanda ke karɓan magani, da yake kuma al'amarin duniya ana wata ne sai ga wata. A daidai lokacin da wasu jihohin Najeriya ke ci gaba da samun kansu a harkokin matsalolin tsaro, a wata sabuwar yanzu kuma wani ƙwarya-ƙwaryen binciken masana ne ya gano wasu manyan birane har guda 10 a ƙasar nan da suka fi kowanne birni haɗari. Wakilin Taska Aliyu Halila Ahmad Getso Shi ya zaƙulo mana wannan rahoto.
Bincike ya nuna masu fafutukar fito da abubuwan ɓoye filin da suka haɗar da suka fito daga ƙungiyoyin lauyoyi da manazarta da kuma takwarorinsu masharhanta lamuran yau da kullum sun haɗu akan a yau ba san me gobe za ta yi ba a duka Najeriya. Sun tona sun tono, daga ƙarshe sun gano birane mafiya hatsari babu kamar Maiduguri, kasancewar Maidugurin gari ne da ya sha wuta nan da can, kuma mazaunansa ke ci gaba da rayuwa irin ta ɗarɗar sanadi da mujazar masu da'awar zaman lafiya haram. Kazalika biranen Jos da Kalaba su ma an tabbatar rikice-rikicen ƙabilanci da faɗace-faɗacen makiyaya su ne kanwa uwar gamin da mazauna cikinsu ba su da wata tabbas. Har ila yau birnin Kanon Dabo da Fatakwal ɗin jihar Rivers, in ji masanan, su ma abin babu daɗi. Mujazar ita dai Kano birni ne da babu 'yan ta'adda sai dai 'yan daba kuma masu fakewa da ƙwacen waya suna hasala zaman lafiya a unguwanni ana zaune lafiyar. Bugu da ƙari, mabuta binciken na SBM sun ce biranen Onitsha da Kaduna da Abuja su ma nasu taskun na nan, biyo bayan su kaɗai ne manyan biranen da suka haɗa manyan hanyoyin Najeriya mafiya yawan Army Robbers, Haya Killers da kuma uwa uba gaggan masu garkuwa da mutane sai an biya kuɗin fansa. A ƙarshe ƙungiyar ta SBM Nigeria Network sun ce ba su fallasa biranen da nufin tsoratar ko saka fargaba ba ga kowa, a'a, muradan su kurum mahukunta a matakai daban-daban in sun ji su yi hattara da binciken ƙarshe kuma a san abu ne. To ya Allah ka sa Kano da duka manyan biranen Najeriya su rabauta. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To ɗan Hausa, sannu da ƙoƙari. A daidai lokacin da wasu cikin amare ke tirsasa angwaye biyan kuɗin kwalliya samfurin somu-somun hauka, a yanzu haka dai wani bincike ya gano cewa waɗanda suka kawo kwalliyar ma fa sun fara denawa. Wakiliyar Taska Amina Bello Muhammad Hausawa ta haɗa mana wannan rahoto.
Gabanin wannan zamani da muka tsinci kanmu a ciki na aro akan kowane irin al'amari, an sami matan Hausa Fulani da yin kwalliya irin wacce ta dace da addini da kuma tarbiyyar da kyawawan ɗabi'u da al'adar Bahaushe ta zo da su. Sai dai kuma duk da Bahaushe kan ce kayan aro baya rufe katara, an keto wani zamani da 'yan mata masu akwai suka zaɓi yin wata kwalliya samfurin matso kusa a ji kunya yayin bukukuwa, lamarin da daga bisani ya zama tamkar gasa inda amare kan tirsasa angwayensu biyan kuɗin kwalliyar mai tsada wanda kan canza kama. Wani bincike da Taska ta gudanar kuma ya gano yadda mafiya yawan 'yan matan masu akwai ɗin suka fara daina kwalliyar yayin bukukuwan nasu, lamarin da kwalliyar ke nema zama ƙauyanci. Hakan ce ta sa Taska ta tuntuɓi wasu daga cikin 'yan matan shin ko suna kwalliyar ko sun daina.
Gaskiya ba na yi.
To me yasa ba ki?
Gaskiya abin da yasa ni can farko ma kwalliya ba ta burge ni. Na fi gane in fito daga wanka in mutsutsuka mai, in sa kwalli, in sa man leɓe, in ci gaba da tafiya. Ni ba ta burge ni kwalliyan.
Gaskiya ni dai mace ce mai son kwalliya. Aka ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Saboda son da nake kwalliya, kwalliya ko ta kai ta 30,000 sama da haka, har dai Allah ya sa ina da shi zan iya biya. Amma ba wai wannan ba, kwalliya na min kyau masha Allah.
Akwai dai buƙatar 'yan matan su gane cewa irin wannan kwalliyar samfurin matso kusa a ji kunya ta daina burge mazan. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
Da yake kuma a zamani ake irin na ƙangin talauci, da alama dai wasu cikin yayu kan yi shakulatin ɓangaro da buƙatun ƙannansu, musamman mata, abin da kan sosa wa ƙannan rai. Wakiliyar Taska Husaina Abdulrahman Hausawa na ɗauke da ci gaban wannan rahoto da ta haɗa mana.
A lokuta da dama dai, yayye da ke da ƙanne musamman mata, na da rawar takawa a batun ginin tarbiyya, musamman ta fuskar kulawa da abubuwan buƙatun yau da kullum. Wasu daga cikin yayye kan ja ƙannensu a jika, inda sukan samu shaƙuwa ta yadda ƙannen kan iya faɗa musu matsalolinsu da nufin magancewa. Sai dai kuma a wannan zamani da muke ciki, wasu cikin 'yan mata kan koka bisa yadda suka ce yayyun nasu ba sa tallafa musu, duk kuwa da sun san irin halin da suke ciki na buƙatar tallafi.
Gaskiya dai wani lokacin ana mini, wani lokacin kuma in aka yi mini magori da na ɗanyen abu sai yanzu da na yi miki kaza da kaza, aikin zo kin takura wa mutane ya baki kuɗi, amma yanzu ki a bakin i.
A gefe guda kuma wasu cikin yayyun sun bayyana cewa su ma suna buƙatar tallafin ballantana su ɗau nauyin wani.
Gaskiya dai bana taimaka musu.
Sabida me?
Saboda gaskiya ni ma ta kaina nake yi.
To Allah ya kyauta. Husaina Abdurrahman Abubakar Hausawa, Taskar Labarai.
To Husaina, da fatan yayi sun ji, wakiliyar saƙonni Sadiya Gambo Suleiman ta shirya tsaf.
Saƙonmu na farko ya fito daga Mansur Musa Kura, mazaɓar Riga Doka, inda ya ce gaba dai gaba dai rediyon Kano, Allah ya saka muku da alheri, ina gaisuwa ga gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saƙonmu na gaba ya fito daga hannun Nazifa kyakkyawar yarinya yaranci da Ibrahim Burga Gunduwawa hayaki baka ɓuya, inda suke cewa Taskar Labarai muna muku fatan alheri. Saƙon Lawan Mai Shayi Gwabari cewa ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka rasa wacce zaka yi wa fyaɗe sai 'yar makociyarka, to Allah ya shirya. Wannan saƙon cewa yake fatan alheri a gare ku, sako daga ɗan mutan Zabainawar Inusa. Sakonmu na kusa da na ƙarshe ya fito daga Kabiru Yalo Garki da ke Minjibir Abban Arfat, cewa yayi taska muna kira ga gwamnatin Kano a kawo mana ɗauki, hanyar mu da ke garin Garki zuwa kasuwar gyaran ya ta lalace. Sakonmu na ƙarshe ya fito daga hannun Yusuf Daba na Nura Jemage Zabainawar Inusa Minjibir, inda yake cewa muna muku fatan alheri a ko da yaushe. To dukkanin masu turo mana da sakonnin fatan alkhairi mun gani, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Har kullun dai namba turo mana da sakonnin naku ita ce 09156461966. Sai mun ji ku a yanzu yanzu. Sadiya Gambo Suleiman a Taskar Labarai.
To Halima, sannu da ƙoƙari. Kafin mu karkare shirin, takardar wata baiwar Allah ce da ta ce tuna aka ba su notice domin su tashi daga gidan hayar da suke ɗaki guda akan kuɗi ₦30,000, take neman bayan Allah da su tallafa, tunda dai gashi an kawo mata takardar kotu cewa ta ƙara gaba. Wanda kuma da shi ne muka kawo ƙarshen shirin na Taska na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na gidan rediyon jihar Kano da wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, Aminu Garba Ɗahir ne ya tattara mana sauti. Abubakar Abdulkadir Uran da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa a ci gaba da saurare lafiya.